Akwai wani abin da Annabi ya rage bai mana bayani ba? Saboda ran da ya hajjatul wada, Annabi ya miƙe cikin sahabbai ya ce: "Ayyuhan nas, ya ku mutane, hal ballaghtu? Shin na isar da saƙon da Allah ya ce in isar muku?" Sahabbai suka ce: "Ƙwarai ka isar." Sai daga hannu ya ce: "Allahumma fashhad, Allah ka shaida." Sai ce: "Wallahi na rantse muku, babu wani alkhairi wanda tunda Allah ya aiko ni wanda na bari ban muku jawabinsa ba, babu shi." Ya ce: "Babu wani sharri wanda tunda Allah ya aiko ni wanda na ɓoye muku ban muku bayanin sharrin nan ku guje su ba." Ya daga hannu ya ce: "Allahumma fashhad, Allah ka shaida na isar da sako." To yau wani sai ya zo ya ce mana duk wannan jawabin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, ya zo ya ce mana a'a, ga wani jawabi wanda shi ya gano Annabi bai gano ba. Eh, wani irin jawabi ne wanda za ka yi mana ka zo ka ɗauko hadisan manzo Allah? Kafin ka karanta wannan hadisan sahabbai sun karanta, kafin ka karanta wannan hadisan tabi'ai sun karanta, haka ayar da kake jawowa duk sun karanta. Wani mahaluki ne cikin wannan gawurtattun malaman ya fahimci ayar a haka yadda ka fahimce ta haka, ko ba haka ba? To shi yasa idan har mutum ya bar hanyar gaskiya, to sai ka zo ka tadda a matsayinka na ɗalibi wanda yau ka taso a gidan ilimi, sai ka zo kana cin shi gyara, alhali shi babban malami ne. Saboda ya bar gaskiya, sai Allah ya mayar da shi kaskantacce cikin kaskantattu, ya rufe idansa, ya rufe zuciyarsa, ko ba haka ba? Yasa idan ka duba a yau wancan, ai za ku ga wanda suke bin media za su ga Dr. Sani Rijiyar Lemu ya ɗan yi wani tsokaci kan wani malami wanda yake zaune a jihar Kano. Akwai Malam Bakar Lawal Triumph, shi ma ya tsokaci a kai. Wato shi wannan malamin da ya wannan magana da Malam Dr. Sani Rijiyar Lemu ya yi magana a kai, magana ta ɗan kwana biyu, wanda Asadus Sunnah shi ya fara bi ta kan mas'alar, saboda ni na ga mas'alar an tana zafi zafinta a lokacin. Dr. Sani Rijiyar Lemu shi kuma ya san da mas'alar na ga, amma ka san shi bai fiye magana ba sai in karatu ya biyo waje. To yana ji da karatu ya biyo ta wajen ne sai ya ce to akwai wani malami da yake fatawa, an sa shi a gidan TV yana fatawa, wai idan ka sakin mace da ciki bata saku ba. Kuma ga aya fa, yara tuntuna sun haddace ayan a islamiyya duka. Ayar ba wacce ta yi nisa ba ne: wa ulatul ahmali ajaluhunna an yame an yada'na hamlahunna. Tun yara sun haddace wannan ayoyin cikin islamiyya a ibtida'iyya. Tamawa ya kasa gane wannan, ya zo yana ba da fatawa gurɓatacciya. To ka rasa a'a ba su karanta ba ne, a'a ko son rai ne. To shi yasa idan mutum ya kauce hanya, to sai ka zo ka tadda yara ƙanana suna gane cewa shirme kake yi, ba gaskiya kake karantarwa ba. Su kuma mabiyansu da yake makafai ne, haka suke bin malamansu, a haka dai suke tafiya, ba wanda zai fito ya ce masa ba daidai ba ne. Muku wani malami a sunna ya fito ya wani abu ya ce kaza da kaza, za ka tadda akalla malamai guda bakwai ko takwas za su fito su mashi inkari. Amma tun da ya yi wannan fatawar ta cewa duk wanda ya saki matarsa da ciki bata saku ba, kuma ba a saki da ciki, har yau ba malami ƙwaya ɗaya cikin malamansu da ya ci shi gyara. Ko akwai? Babu. Kuma sun san kuskure ne abin, kuma yana nan cikin fiƙiyu, malamai sun yi jawabansa kan cewa duk wanda aka ana iya saki da ciki da sauransu, ba nisa yayi ba cikin littafan fiƙiyu. To irin wa'innan abubuwan zaka zo ka tadda duk kwamacala ce. Shi yasa in ka ɓace daga hanyar gaskiya, to lalle ka riga ka yi nisa. Sai ce malai ce faqad bayyana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai ce wa humul jama'a, sune jama'a, wa humus sawadul a'zam, sune sawadul a'zam, sune alfirqa najiya kenan. An ce sawadul a'zam, firqatun najiya kenan. Wa sawadul a'zam alhaq wa ahluhu, wato yana nufin gaskiya da ahalinsa. Faman khalafa ashaba Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, duk wanda ya saba masa sahabban manzo Allah fi shay'in min amri dini, cikin wani abu na lamari na addini, faqad kafara, ya kafirce ma Allah. Kaji abin da malai ya faɗa. Wanda zai ce kalmar ta yi nauyi ko? Wanda ya saba ma sahabbai yana sane, yana sane ya saba musu, ya dinga kawo nashi ra'ayin da tsarinsa, to ya kafirce. Me yasa zai saba ma sahabbai? Saboda Allah da kansa ya ce fa in amanu bi misli ma amantum bihi, sai ce me? Faqad ihtadaw.
Fa in tawallaw fa inna ma hum fi shiqaq, haka Allah ya faɗa. In suka yi imani da irin abin da sahabbai suka yi imani da shi, Allah ya ce sun shiryu. In kuma suka samu matsala da rashin bin, Allah ya ce suna cikin shiqa, rashin ta suna cikin tabewa, rashin arziki, sun bace, sun bar Allah. Amma idan muka koma ƙasa cikin shari, zaka ji abin da Malam ya ce: addinu inna ma ja'a min indillah fa huwa allazi shara'a ad-din subhana. Tuna Allah shi ya shar'antawa addini, fa laysa li ahadin an yusharri'a dinan lam ya'zani Allahu bihi. Ba wanda ya isa ya tsara addini nan in ba Allah ne ya tsara ba. Allah da kansa ya faɗa cikin Qur'ani, cikin suratu Shura aya ta 21, Allah ya ce: am lahum shuraka shara'u lahum min addini, sai ce malam ya azan billah. Ko suna da wasu abokan tarayya ne suke shar'anta musu addini wanda ba Allah ne ya ci ai ba? Kaji, su suke tsara musu, ba Allah ne ya ce ai ba. Lokacin da manzala zai samu shirka, yake gaya musu, ya ce ku daina bautan malamanku da shugabanninku. Sai suka ce: ya Rasulullah, ya ba bauta musu muke ba, ya za mu bauta musu bayan mun san Allah shi ya halicce mu? Sai annabi ya ce musu: shin wayannan malaman ba suna muku umarni ku ba, kuma wannan umarni ya sa ma dokar Allah ba? Suka ce: eh, muna yi. Sai annabi ya ce: fatilka ibadatuhum, wannan shine bautan ai. Su ce muku ku yi, alhali ya sa ma dokar Allah, ku saki ta Allah da ta manzon Allah ku kama ta su. Shi yasa an mun zo mun ce masu bautan shehinnai, sai a ta jin haushin mu. Kuma annabi haka ya faɗa, ya ce in har za su muku umarni ku bi, ku karɓa hannu biyu ba tare da kuna iya la'akari da cewa wannan kuskure ne, ku janye daga wannan ba. To annabi ya ce wannan ita ce bauta, baka sani ba. Mutum ma koyi da'awar cewa malaminsa baya kuskure, yana bauta masa ne. Ga kuskuren malaminka, amma sai ka mata kwaskwarima don ka daidantar da ita, ka tabbatar da ingancinsa. Yanzu wannan malami ya zama abin bautanka. Sai sa Allah ya ce: am lahum shuraka shara'u lahum min ad-din ma lam ya'zan billah. Suna shar'anta musu wani abu addini wanda ba Allah ne yawa ba. To za ka ce wani ya zo ya ba da, wani an bashi dariƙa kuma ya kazatan, kuma wa ya bashi? Yace da manzon Allah ya haɗu. Ga shi ga manzon Allah, ka kuma fa ya kazatan, ba cikin bacci ba, a'a, a farke ne, ga shi ga manzon Allah. Yace to ga dariƙa na baka. Eh? Bayan musulunci da annabi ya ba masu sahabbansa, to shi kuma sai annabi ya sake dawowa. Kenan annabi ya yi mantuwa kenan, bai ba masu sahabbai bai zo ya bashi ko shine maganan mana. Ya ce ga ɗariƙa na baka kai da al'ummarka, kuma ya kazatan. Wannan da'awar ta cewa ana ganin manzan Allah a farke, shi yasa suka nace. Kun san me yasa suka nace cewa ana iya ganin manzan Allah a farke? Saboda dan su kare wannan magana ta cewa shi wannan shehi ya karɓi ɗariƙa a hannun manzan Allah ya kazatan. Ita ce kai, ba wani abu ne. Da ba wannan magana za su soke maganar, da ba ta za su soke cewa eh, ba a ganin manzan Allah a farke. Amma in suka yadda suka ce ai bai yiwuwa a ga manzan Allah a farke, sai mu ce to wancan ba. To garin su ba ma wancan kariya, suka ce eh, ana iya gani. Kowa ma sai zo ya ce ya ga manzan Allah. Kowa ma da ya zo ya sha koko sai ya ce ai hatta ai jiya jiya ba ga haɗuwa da manzan Allah. Kana sha kana sai ya ce maka yanzu manzan Allah ya ba wajen nan, baka da rago. Yanzu yanzu ya ba wajen nan. Kuma abin da ke ban haushi cikin lamarin, ba za ka taɓa ji manzan Allah a ce su ne suka ji suka ga manzan Allah ba. Annabin ne ke zuwa, annabin ne yake wa yake zuwa. Kuma hankali zai kama a ce ku kaɗai ke ganin manzan Allah? Duk musulman duniya ba wanda yake ganin sa sai suwa, sai su kaɗai. An taɓa nuno bidiyon wata mata, malam, inda kana ganin wannan kai kasan da wahala in ba aikin ƙwaya ba ne. Ta dinga cau cau ya manzo Allah. Aka ce me ya ta ce ga yana akan gadona, cau cau, Allah ya ja zamanin. Kaga yadda take haka haka ta dinga yi cau, yadda kaga yan farauta na yi. Sai manzo Allah, Allah ya kara maka girma. Wai aka ce ina yake? Ta ce gashi na akan gadona. Aka zo aka gewaye ta, malam, mutane sun yi imani sun yadda. Ta ce gashi nan na ganin su akan gadona. Manzan Allah ya baro ta Hamadi ne ya taho, ya zo ya shigo, ya rasa inda zai shigo, ya ɗakin. Wallahi bidiyon na nan yana yawo a media, an baka sani ba, kuma ba sa jin kunyan yada bidiyon, yada ta suke ta yi.